Zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Mami Asma'u ta rungume Sajida a jikinta tana lallashinta ganin tana ta kuka. Dago kanta ta yi tana share mata hawaye lokaci ɗaya tana faɗin, "Kalle ni nan Sajida, in dai kin yarda ni mahaifiyarki ce, ba zan taɓa bari a rusa miki rayuwa ta hanyar aura miki wannan ɗan iskan ba. Ki daina kuka, kin ci komai Sajida?" Ta faɗa cikin son tabbatar mata da maganar ta. Kamis da Umaima da ke zagaye da ita tun bayan ficewar kowa daga falon shine ya buɗe baki yana faɗin, "Mami, please, bana jin daɗin abin da kike yi, umarnin Dada ne kuma kin tabbata ko Dad ba zai tsallake maganar ta ba. Ban ji daɗin abin da kika yi ba, kamar yadda Dad zai bi umarnin Dada, ke ma dolen ki ne maganar wannan yaron kuma I'm begging you Mami, ki daina shiga shirginsa, zai iya miki komai domin bai san darajar ki ba." Yana magana Mami Asma'u na hararsa sai da ya kai aya kana ta saki wani dogon tsaki kafin ta ce, "Sai kawai na yi shiru a cutar da ni da rayuwar 'yata? To ba zan yi shirin ba, maganar ɗan iskan can kuwa ba zan fasa faɗin gaskiya ba, duk abin da zai yi ya daɗe bai yi ba, uban da ya fasa ya ci ubansa." Ta faɗa cikin ɓacin rai. Jin haka yasa bai ƙara magana ba ya fice daga falon zuwa ɗakunan da suka kwana. Mami Asma'u ta tada Sajida suka kama ta ita da Umaima zuwa ɗakin da ta sauka. Ita da Umma ko da suka shiga sun samu Umma na sallar shafa'i da wuturi kan gadon da ke ɗakin. Ta sauke Sajida da ke faman ajiyar rai tana lallashinta tare da mata alƙawarin auren nan ba zai tabbata ba. Umaima na gefe bata ce komai ba, ita ƙarama ce. Ta tabbata ta faɗi wani abu ne wanda ya saba ra'ayin Mami sai ranta ya ɓaci. Sajida kuwa tana kwance lamo a cikin ranta tana fatan Allah ya sa a ɗaura auren nan tunda take bata taɓa jin bugun zuciya kamar yadda take ji kan Imran ba. Daman saboda shi ne yasa har kawo lokacin bata ga wanda ya yi mata ba, sai da ta gan shi ta tabbatar da yayi daidai da ra'ayinta. Rashin tsoronsa da zuciyarsa ke ƙara tsumata. Ta ji gaba ɗaya ya gama burge ta, bata damu da maganar Mami na shaye-shayensa ba. Ta tabbata in suka yi aure za ta gyara shi ya daina shan komai. Ta san in ta buɗe baki ta ce wani abu yau Mami Asma'u sai ta kwana ta nemi mata faɗa kamar ta ari baki, shi yasa ta yi bakan kamar ita ma tana cikin damuwa da umarnin Dadan ne. Nan kuwa bata sani ba ranta fes yake. Umma na gefe kan zul bata ce ba, sanin ita ma mamin ba raga mata za ta yi ba tunda har daɗin Inti bata raga mai ba. Umaima ɗakin da su Munari suke ta koma za ta kwana. Mami Asma'u na cikin damuwa yasa bata ma bi ta kanta ba. Bangaren Intisar kuwa kukanta gaba ɗaya yaki tsayawa, tana kwance kan gado tana kuka. Munari da Hafsa na zaune gefenta sun saka tagumi sun yi tambayar duniya ta ƙi ce musu komai. Hafsa ce ta kalli Munari tana faɗin ko ciwon kan nata ne ya matsa mata. Munari ta sauke taguminta tana faɗi, "Ni ban sani ba," ta kuma ƙi ta yi magana. Ta faɗa daidai lokacin da Umaima ta shigo ganin su, haka yasa take tambayar su ko lafiya. Hafsa suka nuna mata Intisar da ke kuka har yanzu tana duƙunƙune kanta cikin hijabinta tana shashsheka kuka. Umaima ta zauna gefen gadon tana faɗin, "Ko mu kira Umma ne?" Munari ta miƙe tana faɗin, "Yauwa, bari na yi mata magana." Jin haka yasa Intisar ta ɗago kanta cikin shaƙewar murya da ta gaji da kuka ta ce, "Kada ki kira ta Muna." Munari ta juyo tana faɗin, "Saboda mene kin ƙi gaya mana me ke damun ki, amma kin zauna kina ta kuka, ba dole hankalin mu ya tashi ba?" Intisar ta koma ta kwanta tana juya idanuwanta da suka koma jawur saboda kuka. Wani suya take ji a cikin ƙirjinta da wani nauyi kamar an ɗora mata wani dutse mai girma. Cikin dauriya ta ce, "Ciwon kaina ne zai bari in na samu barci. Kar ku damu da ni, ku kwanta abinku." Ta faɗa tana ƙara dunƙule jikinta waje ɗaya. Gaba ɗaya kallonta suka yi cikin wani yanayi ba tare da sun ƙara magana ba. Suka koma suka zauna jugum-jugum. Ganin haka ne yasa Intisar ɗin ta miƙe ta zara hijabin jikinta. Idanuwanta na rufewa ta wuce cikin sanyi-sanyi ta faɗa toilet domin ta yi wanka ko ta daina jin abin da take ji a cikin zuciyarta. Ita damuwarta da ya Imran bata san wani hali yake ciki ba. Ta san halinsa da bakar zuciya, yana wajen nan bai dawo cikin gida ba, gashi har 11 ta wuce, dare ya fara nisa. Ganin ta shiga toilet ne yasa suka yi shirin kwanciya. Hafsa ta ɗauki filo.
Da blanket ta yada saman kafet ta kwanta. Munara ta saka kayan barci ta kwanta saman gado ita da Umaima, kowa na sake-sake a cikin ransa. Bangaren Imran kuwa bai san iya adadin lokacin da ya ɗauka yana busa hayaki ba, har sai da duka sigarin ta ƙare gaba ɗaya kana ya haƙura. Wani irin tururi yake ji a cikin ransa, sai yau ya ƙara jin raɗaɗin rashin uwa. Ya tabbata da yau Anni na raye da ta zama bango a gare shi, amma saboda bai da uwa yau ga abin da ya faru da shi, domin shi ya ɗauki wannan abu ne a matsayin tozarci. Abin da Mami Asma'u ta yi mai Abba ba a saka shi a lissafi, sanyinsa ya yi yawa a gaban Dada da ƴan uwansa baya ɗaga murya tun farko, saboda haka ya san ba zai ce komai ba, amma shi dole ne ya yi magana. Ƙafafunsa ya haɗe waje ɗaya, ya saka kansa tsakiyar cinyoyinsa, ya fashe da wani kukan da ya ji yana taso mai daga ƙasar ransa. Rabansa da kuka tun lokacin rasuwar sa'an ne, sai yau zuciyarsa na da taurin da kuka ba kasafai yake iya yin sa ba, sai dai zuciya ta yi ta ƙuna. Amma yau ya ji yana son ya yi kuka, kukan rashin mahaifiya a gare shi, kukan rasa Anni. Yana tuna sanda tana raye mai kula da shi, tana faɗin, "Imran, ka dinga shiga mutane, ka rage wannan zuciyar taka, saboda rayuwa in yau mu ne wata rana ba mu ba ne. Imrana, ina jiye maka ranar da zaka yi kukan rashi na rashin mai faɗa maka gaskiya." Haka yake jin aman muryarta a cikin kunnuwansa kamar a lokacin take faɗa mai, sai ya ƙara fashewa da kuka, amma abin mamaki babu ko ɗigon hawaye, sai dai idanuwansa sun kala sun yi jajir. Harabar gidan tar yake da hasken wutar lantarki, shi yasa mai gadi da ke zaune bakin gate kan bencinsa yake hangensa tun lokacin da ya fito ya gan shi yana shan tabarsa. Kada kai yayi kawai, bai ce komai ba, ya ci gaba da jin rediyonsa. Intisar ta ɓata lokaci kafin ta fito daga toilet ɗin, wanka ta yi, ta ɗauro alwala domin ta ji barcin ya fita daga idanuwanta. Kanta ta sara mata, ga nauyin ƙirjin da take ji wanda ta rasa dalili. Ta iske dukkansu sun yi barci. Wata rigar barcinta ta saka, riga da wando masu taushi, ta saka hijabinta, ta daidaici gabas, ta tada sallah. Shafa'i da wuturi ta yi kafin ta zauna nan inda ta yi sallar, ta jingina da gado. Ranta na mata ɗaci, ita ba wai wani abu ba, ba ta son ya Imu ya auri wannan mara mutuncin, bata dace da shi ba. Sannan cin zarafin da Mami Asma'u ta yi mai yau yayi bala'in sosa mata rai. Ɓacin ran Imran ɓacin ranta ne, in wani abu ya same shi sai ta ji duk ta damu. Wayarta ta jawo da ke saman gado ta duba lokaci, 12:12 na dare. Jikinta yayi sanyi, tana tunanin ya Imran ya dawo cikin gida ko yana waje. Wajen sako ta shiga ta tura mai, "Kana ina ne? Please ka dawo cikin gida, dare yayi." Tunda ta tura mai take jiran amsarsa, amma wajen tun minti 10 bata gani ba, sai ta ƙara shiga damuwa. Kiransa ta yi har sau uku bai ɗauka ba. Hankalinta ta ya ƙara tashi, ta miƙe tsaye tana tunanin ta fita ne ta gani ko kuwa a'a. Imran yana cikin kukan zuciyarsa da nasarari ya ji shigowar saƙo a cikin wayarsa, kamar ya share sai ya ji ya kasa, ya ɗago kansa bayan ya zaro wayar daga aljihun wandonsa ya duba, sai ya ci karo da saƙon Intisar. Wani dum ya ji a cikin zuciyarsa, ransa ya ƙara ƙuna, yana tunanin me za ta faɗa mai ita da take kuka saboda maganar Daɗi. Ƙaramin tsaki ya ja ya goge ma saƙon nata wanda ta turo, amma ya kasa goge duka saƙonnin, haka kurum ya ji ba zai iya ba. Wayar na hannunsa take ta kira ya ki ɗauka, sai da ta gaji da kira ta haƙura, kana ya ji kamar bai kyauta ba. Ita kaɗai ta damu da shi da halin da yake ciki, shi yasa ya tura mata saƙo, "Ki daina damuna please, ki ƙyale ni." Haka ya rubuta mata. Tana daga tsayen ta ji shigowar saƙonsa, hannunta har rawa yake. Tana ganin abin da ya ce ta ji hankalinta ya ƙara tashi. A fili ta furta, yana cikin damuwa, ransa ya ɓaci, kuma shi kaɗai a waje. Ta faɗa wasu zafafan hawaye na biyo kuncinta, bata san me ke damunta. Tausayin Imran da wani abu a cikin ƙirjinta da bata san ko na meye ba suka rinjaye ta. Ta fito daga ɗakin tana sanda. Falo ba kowa, shiru, duk an kashe haske. Ɗakuna ko ina a kulle. Su Abba tuni sun gama tattaunawa da Dada, ta sallame su, sun nemi makwanci, ba motsin kowa. A hankali ta fara takawa bayan ta ɗan taɓa wayar ta haske ya kawo saboda ta riƙa ganin gabanta, har ta samu nasarar ficewa daga falon tunda ƙofar a buɗe take ba a rufe ta ba. Tana fitowa harabar gidan ta fara waige-waige, karaf kuwa ta hango shi kan mota ya cusa kansa tsakanin kafafunsa. Allah sarki, kalle shi shi kadai, haka ta faɗi a cikin ranta. Tana jin wani filin da ke taso mata daga ƙasar ranta kan Imran da har yau ta kasa tantance menene haka. Jikinta a sanyaye ta fara takawa zuwa gabansa, bai ji tahowarta ba sai dai maganar ta kawai ya ji. "Ya Imran," ta faɗa cikin karyewar murya da ta shaƙe a kuka. Da sauri ya ɗago shi ma Rinannun idanuwansa ya sauke cikin nata, gaba ɗaya sai da jikinsu ya amsa haɗe da bugawar zuciyarsu. Mamakin ganinta ya kama shi, saurin durowa ya daga saman mota yana faɗin, "Ke, me ya fito da ke yanzu da tsohon daren nan?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana duba agogon fatar da ke hannunsa, ya ga ƙarfe 1 saura. Ido ya saka mata ganin ta fara mai hawaye. "Na ce waye ce ki fito yanzu?" Ya faɗa cikin tsawar da ta fashe mai da kuka tana faɗin, "Wajen ka na zo." Ta faɗa cikin muryar kuka, zuciyarsa zafi take da kukanta, shi yasa ransa ke ƙara ɓaci. Cikin tsawar ya ƙara ce mata, "Ban ce ki ƙyale ni ba, ni bana buƙatar kowa, ki wuce ki koma cikin gida tun kafin raina ya ɓaci na saka miki hannu a nan wajen." Ya ƙara shi faɗa yana so ya danne abin da yake ji yana taso mai daga ƙasar ransa. Ita kuwa kuka kawai take, ta saka hannunta ta ja hijabinta ta toshe bakinta, ganin in ta ci gaba da tsayuwa yana jin kukanta a zuciyarsa za ta tarwatse saboda ɓacin rai, yasa ya nuna mata hanya yana faɗin, "Oya, you are way here, ki je can ki ci gaba da kukan naki, ba sai kin zo kin faɗa min ba, ni ba zan ce a aura min ke ba." Bai gama magana ba ya ji ta ƙiƙam ta faɗo mai jikinsa da wani irin ƙarfi, ta rungume shi ƙamƙam kamar wani zai ƙwace mata shi. Lokaci ɗaya tana ƙara fashe mai da kuka. Jin ɗumin jikinta ya saka shi jin wani yar a cikin jikinsa, tuni zuciyarsa ta buɗe ya fara jinsa kamar ba shi ba, zuciyarsa ce ta rinjaye shi, ya ji sa ya saka duka hannayensa ya rungume ta ƙamƙam, shi ma a tare suka ja numfashi cikin bugawar zuciyarsu a lokaci ɗaya. Shi ma in dai zai fitar da hawayen da ya ji daɗi, ya fi ta tsawo, shi ya sa kanta ya tsaya saman faffaɗan ƙirjinsa, shi kuma ya nannaɗe ta da hannayensa a saman kanta, ya aza kansa ya sauke numfashi. Cikin muryar kuka Intisar ke faɗin, "Kada ka ƙara faɗin haka ya Imu, ni ba zan taɓa gudun ka ba har abada." Kalamanta daki-daki ke shiga cikin kunnuwansa, yana riƙe da ita cikin wata irin raunaniyar murya ya ce, "A'a, ba na so na ga ina saka ki kuka, ki yi haƙuri, Daddy ba zai aura miki ɗan iska kuma ɗan shaye-shaye ba." Ya faɗa yana ƙara jinta, ya riƙe ta kamar ita ce salama a cikin rayuwarsa. Riƙon ya yi mata zafin da ya sa sai da ta saki ‘'yar ƙara, sai kuma lokacin ya farga da abin da ya aikata, da sauri ya sake ta ya matsa baya yana ƙoƙarin daidaita kansa. Intisar kallonsa take cikin wani yanayin da ta kasa gane ma kanta. Ta buɗe baki za ta yi magana kawai ya ja hannunta, lokaci ɗaya suka fara tafiya zuwa cikin falon Dada. Ta ƙara yunƙurin magana ya waiwayo yana jan bakinsa alamun ta yi shiru, dole ta maida bakinta ta kulle, sai dai idanuwanta suna kan hannuwansa da suke haɗe waje ɗaya. Tana jin wani irin babban al'amari a cikin zuciyarta, idanuwanta ta maida kansa, yanayin tafiyarsa kaɗai zaka fahimci maza na inda suke. Tunaninta ya katse ne sanda suka shigo falon. Sun shigo kenan Sajida da ta fito daga kicin. Kishirwa ya fito da ita ɗaukar ruwa, kuma ta kunna hasken falon, idanuwanta ƙwar akan hannun Intisar da ke cikin na Imran. Cikin faɗuwar gaba take bin su da kallo. Imran kallo ɗaya yayi mata bai ƙara ba, ita kuma Intisar gabanta ne ya faɗi. Tuna yanayin da ta gansu, kada ta zarge su da aikata wani abu. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan ya saki hannunta yana faɗin, "Ki kwanta." Ya faɗa yana tsare ta da idanuwansa masu cike da ɓacin rai. Tana kallon Sajida da ke kallon su, tana ƙasa. Ta ma kasa gaba ballantana baya, bakinta ya kasa motsi. Ganin haka yasa kawai ya juya ya nufi koridan da zai sada shi da ɗakin da ya sauka. Cikin tafiyarsa ta sassarfa da jarumta, daga Inti har Sajida ba wacce ya ƙara kalla. Baƙin ciki ne fal a cikin ransa, yana jin wannan yarinya a yadda yake jin zuciyarsa zai iya kashe ta. Bai ma son kallonta, shi yasa yayi wucewarsa kada ma ya ƙara wa kansa ɓacin rai. Sagir kaɗai ya iske a ɗakin yayi bacci, ashe sama-sama ne. Ƙaran buɗe ƙofa ya farkar da shi, da mamaki yake kallon Imran wanda ko kallonsa bai yi ba, ya tura ƙofar toilet ya shiga ya banko ƙofa. Sagir ya sauke numfashi kafin ya koma ya kwanta. Bai jima a toilet ɗin ba ya fito. Daga shi sai gajeren wando, jikinsa na ɗigar ruwa, daga gani wanka yayi. Komai bai shafa ba, ya watsa kayan da ya cire nan kan gado. Ya ja fulo ya yada kansa kan kafet ya kwanta rigingine. Ruwan jikinsa na ɗiga a inda yake, bai damu ba, sai ma hannayensa da ya goya saman ƙirjinsa yana sauke numfashi sama-sama. Sagir har da tashi zaune yana leƙensa yana kallonsa, yayi kamar bai gan shi ba, sai ma ya juya bayansa kawai yana ƙara haɗe ransa kamar bai taɓa dariya ba. A falo kuwa Intisar ce ta fara wucewa ɗakin su ba tare da ta ƙara kallon gefen da Sajida take tsaye ba. Sai da ta shige ta rufo ƙofa kana ta sauke ajiyar zuciya tana goge busassun hawayen da ke idanuwanta. Jikinta yayi wani irin sanyi, haka ta ƙarasa gefen Hafsa ta koma ta kwanta.
Tana jin wani yanayi a tare da ita. Runtse ido ta yi ba domin tana jin bacci ba, sai domin tana fatan baccin ya ɗauke ta. Hankalinta ya kwanta tunda ta gan shi kuma ya dawo cikin gida, sai dai hankalinta ya tashi da kalamansa. Shi a zatonsa tana kuka ne saboda abin da Daɗi ya ce, bai san tana kuka ba ne saboda tausayinsa da wani lamarin da ta kasa gane wane yanayi ne. Menene yasa ƙirjinta ke nauyi kan Imran? Me yasa ba ta son ɓacin ransa? Zuciyarta na zafi in ta gan shi cikin damuwa. Bata san dalili ba, sai dai ta danganta haka da ɗan uwantaka ne, sannan akwai sanin juna tsakaninsu tun kafin su gane su ɗin ahali ɗaya ne. Sajida kuwa har Intisar ta shige ta bar ta, zuciyarta bata gama dokawa ba. Idanuwanta na hango mata gilmawar majigin hannun Intisar cikin na Imran ɗinta. Zuciyarta ta ji tana dokawa da ƙarfi da ta yi tunanin ko dai soyayya suke yi. Kai ina, ba dai so ba, sai dai in wani abin to ko dai da sauri ta yanke wannan tunanin domin ya kusa saka ta ganin jiri. To amma in ba ko ɗaya, me yasa suke yi cikin dare kowa ya yi barci hannayensu cikin na juna? Ba ta da mai bata wannan amsar, shi yasa cikin sanyin jiki ta ƙarasa cikin ɗakin da ta fito ɗauke da goran ruwan da ta ɗauko daga kicin. Mami ta yi barci, duk da ƙila bata so ma ta yi barcin ba, sai dai aishi ba a cin bashin sa. Umma ma kan dardumar da ta gama sallah ta yi baccinta, ita da mami ne suka hau kan gadon. Lallaɓa ta yi ta haye gado ta kwanta tana ƙoƙarin daidaita tunaninta kada zargi ya shiga cikin zuciyarta ya dagula mata komai. Washe gari da ƙarfe 10 na safe, Hajiya Mairo ce da Alhaji Alhassan da Taslim zaune kan dining ɗin da ke falon gidan suna breakfast. Kowa na cin abincinsa, baka jin ƙarar komai sai cokali da bugawar plate da kofuna. Hajiya Mero bata wani ci da yawa ba, ta share bakinta da tishu tana kallon Taslim. Ta ce, "Taslim, tashi ki ɗauko min wayata a cikin bedroom ɗina." Alhaji Alhassan da ke zaune yana tura dankali soyayye cikin bakinsa ya ce, "Haba Mero, kina gani fa breakfast take yi. Ai kya bari ta gama, ko kuma ke tunda kin gama ki tashi ɗauko da kanki." Wani kallo ta mai bata ce komai ba. Taslim ta miƙe tana faɗin, "Ba komai Abbu, bari na ɗauko mata." Shi ma bai yi magana ba, ya ci gaba da tusa dankalinsa yana haɗawa da kurɓar ruwan ti a wani ƙaramin mug mai kyau da yarari. Ba jimawa sai ga Taslim ta dawo da wayar Hajiya Mero a hannunta, sai da ta zauna ta miƙa mata tana faɗin, "Gashi Momi." Karɓa ta yi tana ‘'yar dariya da sai da suka kalle ta gaba ɗayansu. Lambar Safiya ta lalubo ta doka mata kira, ta saka wayar a spika ta ajiye a kusa Alhaji Alhassan saman tebur ɗinsa. Kira ɗaya, biyu, uku, Safiya ta ɗaga. Can ɓangaren da suke kicin suna aikin abincin da su Abba suka ce a yi mai yawa, saboda bayan sallar azahar in aka gama ɗaura aure za a fito da abinci a rarraba mutane. Gefe ta koma kafin ta ɗauki wayar, tun da gaba ɗayansu suna kicin ɗin, har da Inna Maimunatu da su Zainab da su Anisa da su Munari. Intisar na cikin ɗaki bata fito ba, ta ce kanta na sara mata. Sallama ta rangaɗa kafin ta ce, "Momi, ina kwana?" Momi ta amsa tana faɗin, "Lafiya lau daughter, ya kuke, ya dukkun?" Ta faɗa tana kallon Alhaji Alhassan da ya ajiye cin abincinsa yana sauraron su. Da mamakin jin ta ambaci Duku, Safiya daga can ɓangaren ta ce, "Lafiya lau Momi, ga mu cikin sha'anin biki. Kin ji hayaniya ko?" Momi ta ce, "Eh fa, bikin waye?" Safiya ta ce, "Momi, Imran za a ɗaura ma aure yau da ‘'yar uwarsa, diyar wanda Abba ke bi, Baffa Kabiru, barista da ke zaune a Abuja." Momi ta riƙe baki tana faɗin, "Ikon Allah, ki ce tuwo na mai na za a yi, amma abu cikin gaggawa haka." Safiya ta ce, "Ɗaurin auren kaɗai za a yi Momi, tarewa ina ga sai daga baya." Dada ta haɗa abun saboda ƙara haɗa kansu waje ɗaya. "Momi, kin ga danginsu gaba ɗayansu kowa ya zo da ‘'ya'yansu, gidansu babban gida ne Momi a Dukku, su ɗin dangin manyan mutane ne, duk garin Dukku ba wanda bai san iyalan gidan marigayi alƙali Hamisu Dukku ba." Momi da ke sakin dariya tana kallon Alhaji Alhassan ta gefen ido kafin ta ce, "Masha Allah, na ji daɗi sosai Safiya, Allah bai barin zalunci, daman na gode ma Allah yadda wani ya soki ki tozarta, Allah bai bari haka ya faru ba. Ga ki yanzu cikin ahalin mijinki, cikin nasaba da karamci da tushe da asali, in arzikinki ne su ma sun taka. Allah na gode maka da kika tsallake siraɗin tozarci, sai dai mutum ya tozarta." Ta ƙarashe faɗa da ƙarfi kuma da gayya, hatta Taslim da Safiya su san ba wanda suke. Safiya ta ce, "Please Mommy," ta faɗa cikin shagwaba. Hajiya Mera ta ce, "Ki gaida min da Yusuf, sai kun dawo za mu zo da Saratu da Taslim insha Allah." Safiya ta ce, "To Mommy, ki gaida Abbu da Taslim, sai na kira ki."
Daga haka ta katse kiran Momi, ta miƙe ɗauke da wayar tana ‘yar waƙa lokaci ɗaya tana faɗin, "Allah ba azzalumin bawa bane, Allah kana gani." Haka take faɗa cikin salon waƙa ta wuce zuwa falon tana harara Alhaji Alasan ta gefen ido. Sanin bai da gaskiya ko ɗagowa ma bai yi ba. Kansa na ƙasa, gaba ɗaya jikinsa ya gama yin sanyi, tsoro ya shige shi, yana tsoron kada haƙƙin Safiya ya kama shi asirinsa ya tonu, domin bai fa daina ɗabi'arsa ba, sai dai kalaman Hajiya Mero sun ba shi tsoro. Ashe yaron nan Yusuf ɗan asali ne, lalle ne kada ka shiga hurumin Ubangiji. Gaba ɗaya ya kasa tashi har Taslim ta gama ta bayan Hajiya Mero zuwa falo, kunya ya hana shi wani motsi. A can kuwa Imran cika kawai yake yana batsewa kamar yayi bindiga, sai kunkuni yake, fuskar nan ba fara'a, ya haɗe ran nan kamar bai taɓa dariya ba. Zaune yake gefen gadon ɗakin da suka sauka, Sagir da Yusuf na tsaye kansa. Wasu fararen kaya ne, riga da wando na wata shadda mai kyau da yarari. Kayan Yusuf ne Abba ya ce ya ba ma Imran ya saka saboda ɗaurin aure. Da farko so ya yi ma ya gudu ya bar anguwa, sai Abba ya ritsa shi ya ce mai in ya saki ya fita sai ya saba mai, bai da yadda zai yi, dole ya koma ya yi laƙwas. 12 ta wuce sun fara harma ɗaurin auren, tunda har su Dabi ya bama su Bashir kuɗi sun siyo goro da minti, umarnin Dada ne, gida kuma ana ta girki ƙayatacce. Mami Asma'u na cikin ɗaki ta kasa zama, sai kiran Baffa Kabiru take tana so su keɓe, bai ba ta dama ba saboda bai san me zai ce mata ba, bai isa ya bi maganar ta ba ya bar umarnin Dada. Shi yasa ya ƙi yarda su haɗu. Hankalinta ya tashi sosai. Kamis ma ta kira shi tana faɗa mai ya je ya gaya ma Baffa Kabiru kada ya yarda a ɗaura wannan auren. Bata amince ba. Da ya fita bai dawo ba, baya son mami tana irin wannan abu sai ya zo ya lalace daga baya. Sajida kuwa Dada ta saka Inna Maimunatu da Inna Bintalo suka ɗauko ta nan ɗakinta. Mami Asma'u tana ji tana gani ba ta da ta cewa, ta kira can gidansu ta faɗa ma tsohon alƙalin alƙalai Tafida tana kuka. Bai biye mata ba, ya ce Baffa Kabiru na da hurumi da iko kan ‘yarsa. Ganin ba sa'a ya sa ta kira hajiyarsu, Hajiya Turai, ita ce ta ɗauki zafi ta kira Baffa Kabiru. Bayan sun yi magana ya nuna mata umarnin Dada ne, shi kuma bai isa ya kauce ma umarnin ba, dole ta yi shiru. Ta kira Mami tana ba ta haƙuri. Mami Asma'u ta cika kamar ta fashe, ga 'ya'yanta ba sa goyon bayanta, Umaima ta shige cikin danginta, ita da Kamis suna ta shirin ɗaurin aure. Sagir ne ya kalli Yusuf yana faɗin, "Ya Yusuf, ina ga fa sai mun danne shi mun saka mai kayan nan zai saka su." Ya Yusuf ya ce, "Na ga alama, Imu tashi ka saka kayan nan kafin mu danne ka mu maka sintir mu shirya ka." Bai ko kalle su ba, yana daga zaunan ya ce, "Ni ba kayan da zan saka, kayan jikina sun ishe ni, kuma in fact ma ni manyan kaya ba kayan sawa ta bane, zan iya ƙirga saka su ba da na yi a duniya." Ya faɗa cikin cakuɗa fuska yana jin an gama kashe rayuwarsa wallahi. Ya Yusuf ya ce, "Za ka sa ko kuwa sai mun danne ka?" Kallon irin lalle ne ma ya yi muku kafin ya taɓe baki ya ce, "Uban da ya fasa." Zaro ido suka yi dukkansu suna kallon Imran ɗin wanda ya ƙara haɗe ransa, sanye yake cikin shigar riga da wando tirikwata duka baƙaƙe, ya gyara gashin kansa da adon nasa ya ƙara fitowa tas da shi. A haka zai je ɗaurin auren domin ya gama tsarin shi ba mai saka shi sauyawa. Ya Yusuf ya kaɗa kai yana faɗin, "Bar na kira Abba, ka ce uban da ya fasa." Ya faɗa yana fito da wayarsa ya fara dannawa. Imran na jin haka ya miƙe cikin ƙunƙuni yana wani cakuɗa fuska yana faɗin, "Tsakani ga Allah an takura min, an takura min, an gama da ni, ni dai an cuce ni wallahi." Haka yake faɗa kamar yayi kuka. Dukkansu dariyarsu suka saki. Yusuf ya ce, "Abba ya gode tunda ya cuce ka Imo." Yana ɗaukar kayan ya ce, "Ni ban ce ba, kuma a fita a bani waje ko a gaban ku zan tuɓe na saka kayan masu gadi." Ya faɗa cikin ɓacin rai da takaicin dariya suka saka Imran ya saka ƙafa ya shure Sagir yana faɗin, "Munafiki." Shi dai gefe ya matsa yana dariya. Yusuf ya ja shi suka fice suka rufo mai ƙofa. A bakin ƙofa suka tsaya suna gadin sa, sanin halinsa zai iya fitowa ya ƙara gaba. Sun ba shi minti 30 suka koma ɗakin. "Wow, masha Allah," haka suka haɗa baki wajen faɗa. Sagir ya kalli Imran da yayi wani irin kyau cikin manyan kaya. Ya Yusuf ya aza mai hula zanna bukar da ke hannunsa mai zanen baƙin zaren aikin da ke jikin shadda yana faɗin, "Rufe wannan tozon gashin naka kada ango ya zama abu nunawa." Imran ya mutsa fuska yana faɗin, "A san mutum a san cinikinsa shine rayuwa, ba ƙarya ba da munafunci. Ni ban damu ko duniya za ta nuna ni." Ba su tanka masa ba, sanin yana neman hanya ne. Sagir kuwa hoto kawai yake ɗaukar Imran yana faɗin, Da ka san yadda manyan kaya ke maka kyau, da daga yau baka ƙara saka ƙananun kaya ba. Wata uwar harara Imran ya auna mai yasa ya kama bakinsa yana dariya. Suna cikin haka sai ga su Sadam sun shigo da Sa'id da Bashir, suna ganin Imran suka fara ihu suna yaba kyansa. Suka furfuto da wayoyinsu suna ta hotuna da shi, su ma kowanne ya ci kayansa sabbi, duk da abin da ba shiri amma sun shirya ba laifi. Duk hoton da aka yi Imran bai saki fuska ba, Sa'id ne ya daki kafaɗarsa yana faɗin, "Haba angon Sajida, smile." Da ya faɗa haka sai da Imran ya ji kamar ya barfa mai mari saboda sunan da ya ambata. Daga saman leɓensa ya ce, "Har abada ba zan taɓa zama angonta ba, ko na zama na 'yan awanni ne a suna." Da ƙyar ya ɗan saki ransa aka gama hotunan kamar wani raƙumi da akala haka Sagir da Yusuf suka riƙo hannunsa zuwa falo. Sai dai wayar Sagir ya ji ana kira ne, kana ya sake shi, mama ce ke kira, domin Umma ta kira ta shaida mata komai, ta ce a ce ma Imran tana mai murna. Sa Anisa da Sa'abida ke faɗin ga ango ya fito, Inna Maimunatu ta fito tana guda, gudar da ya faɗar ma da mutane guda uku gaba. Na farko Intisar da ke kwance cikin ɗaki, na biyu Mami Asma'u, na uku Sajida da ke ɗakin Dada. Inna Buntalo ta gama shirya ita da 'ya'yanta Hamdiya, ta mata kwalliya sauƙaƙƙiya, suka ɗauko cikin kayan da ta zo da shi. Wani les suka saka mata bayan sun aza mata ɗaurin Zahra Buhari. Intisar na jin haka ta sauko daga kan gado ta leƙo falo, karaf kuwa ta hango shi. Duka mazan da ke falon shi zatinsa na musamman ne, manyan kayan da ke jikinsa sun ƙara bayyana kyakkyawan zatinsa da haibarsa. Ya yi mata kyau ɗin da bai taɓa mata ba. Idanuwa shi ma yake wulgawa yana neman ta, bai ganta ba, kamar an ce ya kalli ƙofar ɗakin suka haɗa ido, wanda da sauri ta yi baya bata san ya ganta ba. Wani dum ya ji a cikin ransa yana jin sa kamar ba shi ba. Dada har falon ta fito bakinta ya ƙirfuwa. Dafa shi ta yi tana faɗin, "Allah ya yi maka albarka Imrana, kamar yadda ka bi umarni na, Allah ya baka 'ya'yan da za su bi ka kai ma." Su Yusuf ne suka amsa da amin, banda Imran da a cikin ransa ya ce ba amin ba, kar Allah ya bani ɗan da zan tursasa mai yin abu ba don son ransa ba, kuma ki daina saurin jin daɗi. Ɓacin rai zai gauraye wannan dariyar taki, ke ba uwata ba, kin rito min bala'i cikin rayuwata. Yana tunanin yana wani cakuɗa fuska daidai lokacin da Mami Asma'u ta fito suka haɗa ido, kallon kallo suka yi ma juna. Ganin yadda duk ta zarge ta yi wani wuri-wuri yasa Imran ya ji daɗi har da ɗan taune leɓensa na ƙasa kafin ya ɗaga mata babban yatsan shi ya yi ƙasa da shi alamun kin faɗo. Takaici da baƙin ciki suka kama ta, bata iya yin komai ba har suka tarkata suka fice daga falon. Sagir da Yusuf na riƙe da shi kamar zai gudu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya gari